Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba da 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na fatawa a cikin wannan rana tamu mai albarka, ranar Talata, 5 ga watan 7, hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shekara 1430 40 daidai, wanda ke daidai da 12 ga watan 3, miladiya 2019. To, insha Allah ta'ala za mu buɗe wannan shiri da tambayar ɗan uwa, yana cewa: "Assalamu alaikum malam, na yi saɓani da mahaifina, wal iyazu billah, dalilin bashi da nake bin abokinsa, kuma kuɗin yana da yawa, ba na iya yafe masa." To, Allah ya sauwaƙa. Wannan lallai hakika jarabawa ce babba, jarabawa ce ɗa ya yi saɓani da mahaifin shi, jarabawa ce babbar jarabawa. Maɗaukakin sarki Allah ya sauƙaƙa. Amma iyaye samatsi ke gare su ƙwarar gaske, suna da muhimmanci sosai a rayuwar mutum. Jiya muka tattauna wata magana a nan, wani ɗan uwa yana tambaya game da saɓanin wato iyaye da ɗa, wato akan zaɓinsa na karatu. Ina son ya karanta kaza, mahaifansa suna son ya karanta kaza, har a samu saɓani tsakanin ɗa da mahaifi. Abin ba shi da kyau, yan uwa musulmi. Ya kamata gaskiya mai son ya gama lafiya, mai son ya samu nasarar rayuwa ta duniya da lahira, ya taka tsantsan akan maganar mahaifa. Ni dai a fahimtata, don abin duniya da ke akwai tsakaninka da abokin mahaifinka, bai kamata ku saba da mahaifinka ba akan wani abu na duniya. Hadisan Abdullahi bin Dinar yana cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: Inna min abarril bir an yasila rajulu wudda abihi. Na daga cikin bin Allah da ya kai bin Allah ya yi gwaɓi, mutum ya zamo biyayya shiga mahaifan shi ta yi harshe, ta yi yalwa, ta yi faɗi, har ya sa da zumunta abokan uban shi. Masoyan uban shi ma suna samun girmamawa gare shi saboda darajar uban shi. Kaga wannan, ka ce abokin mahaifinka ne, kana bin sa wani kuɗi wanda ƙila mahaifinka bai ji daɗin ƙila wato ko mu'amalar da kake ba wajen karɓar kuɗin. Da so zai zama samu, ka tambayi mahaifinka ya yake so a yi, ka tambaye shi ya yake so a yi. In ya ce ka ɗaga mashi zuwa wani lokaci, ko mun tsawon lokacin, ka ɗaga mashi. In ya ce ka raba kuɗin biyu ka yafe masa rabi, ko ka raba uku ka yafe masa kashi ɗaya, ka yafe masa. In ya ce ka bar masa kuɗin duka, ko mun yawan su, ka bar mashi. Shi ne zaman ka lafiya.
In dai dan wani abu na duniya, bai kamata mutum ya sakaki ya saba da mahaifinsa ba. Bayan bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, wato babu wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ambatawa tare da tauhidin shi kamar biyayya ga iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ya ce wa bil walidaini ihsanan. Kalmar nan Allah ya ambace ta da masdari, wa bil walidaini ihsanan. Game da iyaye ka ban san komai ba sai kyautatawa. Saboda haka kuskure ne babba mutum ya yi saɓani da mahaifin shi a wannan duniyar. Abinda kawai Allah ya ce, wato inda za a iya samun saɓani, in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, inda suka ja ka zuwa ga shirka nan ne Allah ya ce to ka cirje. Banda nan ba inda Allah ya ambaci cewa ku yi saɓani da mahaifa. Dan dai wannan abin duniya farau ne ƙarau ne, yana iya zuwa ta wata hanya a cinye maka abin ba yadda ka iya. Mafasa, gobara, asara ta sha'anin kasuwa ta ba kai ba gindi tana iya shigowa kai asara abin kun ba yadda ka iya. Mutum ya kiyaye saɓani da mahaifin shi. Malam Ali Na Mangi, Allah ya saka masa da alkhairi, yana cewa sun wahalci ƙuruciyarka sadda za su ci moriyarka, ba kasan su ga arzikinka sai nasu kake biɗa da zamba. Ya ce ɗa uwa ta har ubansa sun kira ba za shi amsawa ba, ya ji kira shi ƙosa har a wayi gari su gaisa da ɗiyan ba za ta samuwa ba, sai da wayewar garinsa can suka ji ƙararrawarsa, in ya hangi abokaninsa sai ya ce wa sa'ar ubansa, kaga sa'a ma ya ce ba abokin uba ba, sai ya ce wa sa'ar ubansa sarari baka san da ba sukur ba. Irin 'ya'ya ne da zamani yake siffatawa. Ya ce yaushe ne wannan hali ke zama khairi cikakke, masu wanga hali su sake kar ganin sun samu keke ya zame ba su samu gafara ba. Ya ce gaskiya ne wanga zance, zuciyata ta amince na yaƙinin mun cirance ba mu tanaji dukiyar biya ba. Mu 'ya'ya mun ci bashin iyayenmu, kuma ya kamata mu tanaji dukiyar biya, kuma ba dukiya za a biya su ba, da biyayya dai. Shi Ali Na Mangi can cikin infiraji na 9 ya ce inda sun yabi hankalinka rabbana zai ƙarfafa ka gun magauta har su ganka babu mai daraja kamar ka, ko da baka masu jan sulai ba, ko da baka ba su jan sulai ba. Kalli wannan magana, inda sun yabi hankalinka rabbana zai ƙarfafa ka gun magauta, in ya ce magauta na nihin makiya, gun magauta har su ganka babu mai daraja kamar ka, ko da baka ba su jan sulai ba. Ba sai ka ba iyaye kuɗi ba, ka gina masu dai. Addu'ar da suka yi ma ɗansu wanda ya tsara taimakonsu shi a sa'in rayuwarsu, sai shi rayu da arzikinsu da faraga ba da tauyuwa ba. Lallai hakika wanda ya tsara darajar iyaye zai rayu rayuwa mai albarka. Ɗan da ya zama sun kaya da ai suka yar don halinsa irin na mai da ma uba ne ma batun da wanda ko kalmar shahada bai ka same ta zubi ba. Wannan hadisi ne ingantacce ya faɗa. Wanda ke saɓani da uban shi ba zai iya cikawa da kalmar la ilaha illallah ba. Abu ne mai nauyi ƙwaran gaske, abu ne mai nauyi ƙwaran gaske. Don haka magana gaskiya babba ce. Dan abin duniya bai kamata ka yi saɓani da mahaifinka ba. Abin duniya farau ne ƙarau ne, nan yake nan za a bashi. Mahaifinka ya zamo ya fi ƙarfin abin da ka mallaka kakaf. Za ka iya sadaukar da abin da ka mallaka, shi ne hasilar zuwanka duniyan nan. Kuma abubuwan da ya shimfiɗa maka, wanda ya shirya maka na ilimi, na makaranta, na ɗaukan nauyi, na tarbiyya, na abubuwa, kuma lokacin da shi yake fata Allah ya raya ka, duk abubuwan nan shi maka. Wancan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wato anta wa maluka li abik, anta wa maluka li abik, kai da dukiyarka na mahaifinka ne. Wannan wani ɗa ne shi ma ya ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mahaifin shi yana satan masa kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aje a kira mahaifin. Aka kira shi. Mahaifin da ya zo, kamun ya zo ya yi wasu baituttuka na waƙa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saurari baituttuka na waƙan har ya zudda hawaye. Ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma nan ɗa, anta wa maluka li abika, anta wa maluka li abika, da kai da dukiyan duka na mahaifinka ne. Ka tashi ka tafi, da kai da dukiyar taka duk na mahaifinka ne. Mutane sun samu daraja kwarai-kwarai saboda dalilin biyayya ga iyaye.
Ko mutane sun samu wato tarwatsewa ta mutunci, tarwatsewar daraja, matsala ta rayuwa da ƙaƙani kayan rayuwa dalilin saɓani da iyaye. Kar ku manta kissa ta a Uwaisul Qarni, wato mujabu du'a, Allah na amsa addu'a shi. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce wannan mutumin wato Allah yana amsa addu'a shi, shine khairul tabi'in, mafi alkhairin dukkan tabi'ai, sayyidu tabi'in, haka aka bashi suna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar dan Khaddabi, Allah ya kara masa yadda, da Sayyidina Ali, in Allah ya haɗa ku da wannan mutumin, kada ku bari ku rabu ba ku roƙe shi ya yi muku addu'a ba. Wannan Allah yana jin kunyar shi, idan ya yi addu'a Allah bai maidawa, yana karɓawa. Annabi ya ambaci illa, wato ya ambaci dalili na kasancewar shi haka. Me dalilin? Sai ce barun liwalidati, mai matuƙar biyayya ne wannan ga mahaifiyar shi, yana mata biyayya matuƙa, yana bin mahaifiyar shi sau da ƙafa. Kaga biyayya ga mahaifiya ya jaza an tura giggan sahabbai wajen wani daga cikin bayan Allah su nemi addu'a shi, saboda alaƙa shi da Allah mai kyau ce. Ridallahi ma'a ridal walidain wa suhtullah ma'a suhtul walidain. Yadda Allah tana tare da yadda iyaye, ko yadda wato Allah yadda da mutum yana tare da yadda iyaye, kuma fushin iyaye na tare da fushin Allah. Wanda ya fusata mahaifan shi ya fusata mahaliccin shi. Saboda haka uwa da uba ƙofofi ne guda biyu na aljanna buɗaɗɗu. Yadkhulu min ayyihi ma sha'a. Man al-ibn al-um wal ab babani lil jannati. Uwa da uba a raye ƙofofi ne guda biyu na aljanna buɗe. Malam Ali Naman Gide yana wa'azi kan iyaye, wacce wanda ke da uwa a raye ko uba nasa in ya gane shi riƙe su da tausayi ne, ci da su kuma wajibi ne, da tufafi ba da sun rasa ba. Gaisuwa kuma kar shi yanke gunsu har rai ne shi narke, tausayinsu idan ya take ya riƙe haka sai shi warke, a zaman shi ba za ya cutuwa ba. Ya ce to da sauran tambaya ta, magani mai warke cuta a yi ta sha shine nagarta, to bare an baka kyauta, daɗa ba fa kuɗinka ka zuba ba. Tambaya ta gun iyaye, ya ce wanda sun ka zama na raye, shin gari suke ko a ƙauye, so nake kaina shi waye, ga riƙonsu ba zai yi kuskure ba. Kaga ya ce wabil walidaini ihsana, sai ce ga riƙonsu ba zai yi kuskure ba. Ya ce to ka taro hankalinka, yanzu ni zan gargaɗe ka, tunda dai na ga zuciyarka ta halarci madawayarka, baka zaɓi zama da hallaka ba. Wanda ke bin iyaye bai zaɓi zama da hallaka ba. Iyaye suna da girman sha'ani ga 'ya'yansu. Iyaye suna da girman sha'ani ga 'ya'yansu. Idan iyaye ba su huta da 'ya'yansu ba, da za su huta? Kuma idan uba bai fi ƙarfin abin da ɗan shi ya mallaka ba, sai me kuma? Sai me? Ya ce ga zautuka ya fi wa wancan hadisin na abin nan, na wancan mutumin da ya ƙaran mahaifin shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato game da shi abin da uban yake faɗa, wato game da irin yadda ya yi fama da shi, ya ce idan ma lailatun da farka bi suqumi lam abit lam abit lam abit. Idan har aka samu wani dare da kai rashin lafiya ko wani ɗan abu, ba zan yi bacci ba illa sahiran mutamalmilan, sai dai in kwana ba wato ban bacci ba, ina tamalmuli, ina juye-juye, ina kai komo. Duk daren da baka yi bacci ba, ni ma ba zan yi bacci ba. Ya ce ga zautuka mauludan wa muntuka ya fi'an, na ciyar da kai kana ɗan ƙarami, na ɗauki nauyinka da magani da kaza da kaza da kaza da kaza, sannan kuma wato ya zama ni na kula da sha'aninka sadda kake matuƙar buƙata a kula da sha'aninka. Amma sai a wayi gari, sai sadda uba zai huta da ɗa, sai a wayi gari ɗan wato ya bijire, ya gwada shi shi ke da abu, shi shi ya sani a kansa, ya sani shi shi ya iya. Uban na kallo wani lokaci ma dan dai alhamdulillahi. Amma yanzu uba har yanzu ya kamata a ce sai ya ci bashi ga ɗa sa'an nan ya rayu. Wannan masha Allahu abokin shi ne. Amma yanzu sai ka samu wani ɗa yana cewa yana bin ubansa bashi.
Har buƙata ta cimma uba ya rasa yadda zai yi da wani abu na duniya, buƙata ta kama uba, ba shi da hali amma ɗan shi na da hali, uban ya tafi wajen ɗa, amma ya zama wajen ɗan bashi ya ciwo na inda zai yi wancan bukatun. Wannan ɗa wani irin ɗa ne? Kamata ya yi ɗa ya ba uban shi abin bukatu in dai har Allah ya hore masa abin da shi ya ci ya raga ya adana, da uban zai zo shi kuma wani abu ya taso shi gaba ba shi da yadda zai yi. Ta ina za a ce ɗa yana bin uban shi bashi a cikin abin da zai ci, a cikin abin da zai sha, a cikin abin da zai sutura, a cikin abin da zai yi magani, a cikin waɗansu 'yan buƙatu ƙananu, ko kuma magana wurin zama? Duk wannan kamata ya ce sadda ɗa ya ɗago Allah ta'ala ya girmama shi da samun wani abu da uban bai da shi, ya ɗauke nauyin, ya ɗauke nauyin. To amma ya za ka yi da mutum in ba shi da rabo? Ya za ka yi da shi in bai da wato rabon gamawa lahiya? Ya za ka yi da shi in an kaddara mai sai ya yi mummunan rayuwa a wannan duniya kuma ya lalace? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na lafiya?
Malam Isa.
Ina lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Ni ne jiya wanda aka ce za a ƙara bayani bisa ga tambayar nan ta kiran sallah a cikin masallaci.
O tambaya ka ta jiya ko na ce in na zo a ɗan ƙara tattauna abin.
Eh, to don saboda wani ne ke da aƙidar wannan azumi ma ce ake azumi ko na Arfa ba a na asibiti ko na Arfa ne ba za a yi ba. Yana da aƙidoji, yana ta ɗan jan mutane kansu. In itikafi ma ba a yi masallacin Makka da Madina da Baitul Maqdis. Yana ta jan mutane bisa ga wannan aƙidar.
Ya ce ba ami? Ya ce mi Malam Isa?
Azumi
Eh, azumin ranar Arfa.
in ya kama na Arfa ko na Asabar ba a yi ba. Ya kore azumin Arfa kawai. Musa nake ba Isa ba, Musa nake.
Malam Isa.
Musa.
Ok, sun rubuta Malam Isa a nan Musa ko?
Eh, eh, azumi
Na'am. Azumi in ya kama ran Asabar.
na Asabar. In ya kama na Asabar wai ba a yi ba ko da na Arfa ne.
Na'am. To in Allah ya so Malam Musa ka tuna mani zan ɗan ƙara tattauna wannan matsalar kuma zan haɗa da wannan maganan azumi.
Eh, kuma har yau da taɓa da yi itikafi ma ba a yi ba sai Madina da Makka da Baitul Muqaddas.
Eh, ba a yi mi ba?
Azumi ma ba a wai abin da yi itikafi.
Itikafi?
Eh,
Itikafi Malam Musa ban ji ba.
ba an yi itikafi ko ina sai Makka da Madina.
O ba an itikafi sai Makka da Madina.
Eh, da Baitul Muqaddas duk inda aka yi bai yi ba.
Eh, rudu ne Malam Isa, Malam Musa rudu ne. Za mu tattauna wannan rudun, Allah ya sauƙa, rudu ne.
Eh, wai ai dan amma mutane bayani akwai masu bin malaman.
Eh?
Eh, wai ai dan saboda mutane a yi bayani mutane su saurara akwai wanda suke bin magana.
A rudu ne, ba ilimi ba ne ba Malam Musa, rudu ne.
In yarda Alaji dan ai akwai masu biya.
Eh, za mu tattauna.
Tunda yanzu muna itikafi mun yi mu 20 masallaci yanzu ba mu yi mu shida ba.
Eh, za mu tattauna wannan, ba daidai ba ne ba gaskiya, kuskuren karatu ne. Ba ɗalibai ne masu karantar da kansu su ɗauki littafi su karanta su fahimta, ba su tai makaranta suka zauna gaban malamai ba.
To Allah ya saka da alheri.
Allah ya sauwaƙa.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya sauwaƙa. To Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙa. Ya kamata wato ɗan uwa ka gaggauta neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala, ka kuma mai da hankali ka fuskanci mahaifinka, ka je ku daidaita, kuma ka tambaye shi yadda yake so a yi da wannan mas'alar da ta haɗa ka da shi saɓani, ya faɗa maka yadda yake so kuma ka bi haka. Ni dai shine shawarata, kuma ita ce shawara Allah gare ka na maimaita maka da lafazin, ita ce shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hakaito maka. Inda rabon ka gama lafiya, ‘ya'yanka su yi maka biyayya, ka yi haka. In kuma da rabon kai ma ka zo ka yi ta saɓani da ‘ya'yanka ɗin akan abin da kake ganin ka fi ƙarfin shi wajensu, to sai kai ma iyaye haka. Ƙarshen ta haka za a ƙare abun, kai ka yi sallar ka cutar da mahaifanka, ‘ya'yanka su cutar da kai, su ma ‘ya'yansu su cutar da su, ka ɓata generation ɗin gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Khamis.
Na'am.
Ina jin ka, Malam Khamis.
Ina so yi ka tambaya na ne.
Na'am.
Ina so yi ka tambaya na cikin wannan fatawa da ake a
Na'am, to ina jin ka, Malam Khamis, daga ina Najeriya?
Daga Najeriya, Jos.
Oh, Jos. Oh, masha Allah. Ina jin ka, Malam Khamis.
Tambaya na da nake so mika.
Na'am.
Na so a fahimtar da mu menene addinin musulunci.
Na'am.
Jos.
Na'am. Malam Khamis, ina jin ka. To, a tambayan Malam Musa ta jiya na fara tattauna ta, nace ina dawo na dan abin ƙarin harshe a kanta. To haka din ne dai, wato ittifaƙin malaman lajana sun yi ittifaƙi cewa ana wato yin kiran sallah ne don jiyaswa. Asali sadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baro Makka inda ba 'yanci ba hurumin yin sallah, a ɓoye ake yi, ya dawo Madina ya ce to mun zo garin musulunci, kuma yanzu muna daman mu yi sallan mu a fili, ya za mu sanar da 'yan uwa idan lokacin sallah ya yi? Abdullahi dan Zaid ya rawaito wannan hadisin. Sahabbai wasu suka ce annabi to kamata ya riƙa hura wuta idan lokacin sallah ya yi, duk wanda ya hangi hayaki sai ya taho a yi sallah. Annabi ya ce to ya yi daidai, amma kuma bai taimaki mai bacci ba. Wasu suka ce to annabi kamata ya riƙa busa wato abin begila. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Khamis.
Na'am.
Ban jin ka sosai, kace?
Ina so yi tambaya.
Eh.
Tambayar da nake so yi, ina so yi tambaya akan addinin musulunci.
Na'am, masha Allah. Masha Allah.
Tambayar da nake so yi akan addinin musulunci, menene cika-cikan da suke cika wanda mutum ya zama musulmi na ƙwarai?
Na'am.
To shi ne abin da nake so tambaya.
Wato abin da zai sa musulmi ya zama
Ba tare da shirka ba, ba tare da wani abu bai gauraye imani ba.
Lallai kam Malam Khamis ka tambaye babban abu, insha Allah ta'ala za mu tattauna wannan abin in Allah yadda.
To Allah ba mu
Za mu tattauna. Wato kana magana shika-shikan musulunci da abin da ke sa musulmi ya zama cikakken musulmi?
Na'am.
Wato ba tare da gauraye ba.
A sunnance.
Gaskiya
Abin da zai sa mutum ya zama to musulmi na ƙwarai.
Gaskiya ne.
Allah ba mu sa.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. To, saboda haka wasu suka ce annabi to kamata ya riƙa kada ƙararrawa. Annabi ya ce eh, wannan zai sanar da mutane, amma ba mu son mu yi koyi da nasara. A riƙa busa begila. Annabi ya ce eh, wannan zai tashi mutane, amma dai ba mu son mu yi koyi da yahudu. Wasu ka ce to annabi kamata yayi a samu waɗansu mutane a zaɓe su idan lokacin sallah yayi su ɗan rarratsa cikin jama'a suna cewa as-salah as-salah as-salah, ko ja'a waqtu salah ja'a waqtu salah, ko hayya ala salah hayya ala salah. Haka aka yi. Annabi ya ce to wannan yayi, haka aka fara. Daga nan sai gashi an samu sahabi shi Abdullahi ibn Zaid ya yi mafarki da lafuzzan kiran sallah. Ya zo ya gaya manzon Allah cewa na yi mafarkin wa'annan lafuzzan cewa su ya kamata a riƙa kiran sallah da su. Annabi ya ce karanta man in ji. Ya karanta masa. Annabi ce to ka tafi ka koya ma Bilalu wannan lafuzzan. Ai cikin limaman ladanan annabi ai ba shi Abdullahi dan Zaid, tunda ba murya ke gare ba. Annabi ce ka koya ma Bilalu wannan ya fi ka sauti, saboda magana ce ta jiyarwa. To nan kaga an fiddo illa. Me illa? Shine wato sabab, dalil na ayi abu. Dalilin ayi shine jiyarwa. Don haka ma ya zama ana yin manara a taka abin nan. Idan wannan kaga tun da dai jiyarwa shine makasudi, aka samu kabir saut. Malamai kuma wanda suka fi mu hangen nesa, suka fi mu zurfi cikin harkar ilimin nan, suka fi mu sanin jiya da yau din shi, suka fi mu sanin cikin shi da wajen shi, malaman lajana sun yi ittifaki cewa ya halatta a yi amfani da loudspeaker a kira sallah. Ga wani mutum ya zo ya kawo karo kan wannan ba daidai ba ne. Sannan magana cewa Idan azumin Arfa ko kuma azumin Tasu'a da Ashura suka haɗu da Asabar. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam. Lafiya lau, ina gajiya. Masha Allah.
Ina da tambaya ne, kamar in mace tana al'ada.
Na'am.
Tana iya ɗaukar littafi hakan ga ɗan izihi ko da 15 ne?
To na dai fahimce ki, Malama Fatima, kamar ɗaukan littafi ga mace mai al'ada. Na fahimce ki, insha Allah za mu tattauna wannan. Saboda haka wato idan tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya haramta ko ya karhanta karhanci mai tsanani a yi azumi ranar Juma'a idan ba za a haɗa shi da Alhamis ba. Ya karhanta a yi azumi ko ya haramta a yi wato azumi ranar Asabar idan ba za a haɗe shi da wato Juma'ar ba da aka taho tun daga Alhamis. Haka ma a kan Lahadin akwai waɗansu maganganu, amma dai mu ɗauka Asabar, Juma'a, akwai maganganu na Annabi masu ƙarfi da suka yi hani kan azumi a wannan lokacin. Na Malama Fatima, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na ina jinki. Malama Fatima. To amma abinda ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya tabbatar, idan aka samu azumi na munasaba, kuma haka dukkan malamai suke sharhin wannan faɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an samu azumi na munasaba, azumi na munasaba, munasaba misali a ce 9 ga wata, to idan 9 ga wata ta zo za a yi azumin ranar Arfa, sannan kuma ga ta Asabar ce, ga wancan hani na azumin Asabar, ga kuma ranar Arfa 9 ga wata. To yanzu wanda zai yi azumi ranar 9 ga wata, 9 ga watan zai azumta, ba Asabar ɗin ba, ba Asabar ce yake azumta ba, 9 ga wata ce yake azumta. Wannan language ɗin malamai sun san shi, sun faɗe shi, magabata sun faɗe shi. Wanda zai yi azumin Tasu'a da Ashura, abu ya haɗa da Asabar da Juma'a, ba Asabar da Juma'a zai azumta ba, wato 9 ga wata da 10 ga wata zai azumta. Saboda ai an yi asabarori da yawa, an yi juma'o'i da yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam Lauli.
Yawa.
Amma Lauli, ina jin ka.
Yawa, an lafiya ko ina ce na fatawan tambayoyi wannan.
Na ina jin ka, Malam Lauli.
Yawa, ala an lafiya ko.
Lafiya lau, alhamdulillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Lauli, dan rage talabijin ɗinka.
Ala.
Rage talabijin ɗin. Assalamu alaikum. Nam, ina jin kamar Lauli. Saboda haka wato duk in aka samu wata munasaba ta wani azumi daga cikin azuman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana, aka samu abin ya haɗu da wata rana daga cikin ranakun da su kuma ba a yarda ya azumi a cikinsu ba, to sai ya zamo wannan munasabar ce ake azumta ba ranakun ba. Munasabar ce ake azumta ba ranakun ba. Don haka cewa idan azumin ranar Arfa ya zo Asabar bai halatta a yi ba, magana ce shaziyan magana, ba ita ce rajihan magana ba. To ya mutum zai ɗauki ra'ayi shazi, ba zai ɗauki abu rajihi ba? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na malam Ya'u.
Almajiri, barka da aiki malam.
Ina gajiya?
Lafiya lau, ya ijtihadi?
Alhamdulillah.
Madalla, akan jalatul Isra nake da tambaya malam.
Na'am.
Akan jalatul Isra da ake zaman hutu.
Na'am, istiraha.
Yawwa, to shine akwai wanda muke sallah sai ya Hello?
Na'am, ina jin ka malam Ya'u, ina jin ka.
Yawwa, na ce akan jalasatul istiraha ne, to muna sallah zai na yi.
Na'am.
Eh, yana yin zaman hutu.
Eh, yana
To amma da yayi sai dan tsawaita abin, ya mance cewa zaman hutu zai ya ɗauka ya yi raka'a biyu ne.
Eh.
To bayan ya yi wannan da ya ɗan tsawaita sai aka tasa shi da ya miƙe. To shin muna da kabli ko ba a ji a wannan wurin? Sai ya ce mana shi ba kabli. Tun da dama akwai zaman, to amma kuma ba ya yi da niyya ba ne.
Na'am.
To shi ne nake so a warware mun, shin akwai kablin ko babu?
To insha Allah malam Ya'u za mu tattauna wannan.
To Allah shi na gode,
Insha Allah za mu tattauna. To saboda haka wato wancan ɓangaren kenan, idan azumi ya zo ranar Arfa ta kama Juma'a ko ya kama Asabar ko ya kama Lahadi, to wannan azumi na ranar Arfa 9 ga watan ce za a azumta, ba ranar Asabar ɗin ba ko ranar Juma'a ko Lahadin. Haka sauran munasabobi. Sannan kuma ra'ayin shi cewa ba an itikafi sai a cikin ɗayan ukun masallatan nan, wato masallacin Makka ko masallacin Madina ko masallacin Baitul Maqdisi, shi ma ra'ayi ne shazi, fahimta ce shaziya. Magana wacce take mafi soyuwa mu'tamadan magana shine duk wani masallaci wanda ake sallar Juma'a ciki, in dai itikafi zai hada da sallar Juma'a a sati, ya halatta a yi itikafi a wannan masallacin. In kau itikafin mutum ba zai hada da sallar Juma'a ba, zai yi itikafi ne na kwana biyu ga masallaci nan cikin anguwarsu, sannan kuma zai yi itikafin shi har ya gama ya fita ya tafi masallaci ya sallar Juma'a ba tare da ya yanke itikafin ba ya fita don zuwa Juma'a, ya halatta ya yi itikafin shi a masallacin anguwarsu. Wayan kana akwai malaman da ke ganin cewa ba an itikafi sai a masallaci jami'i, ko da kawai itikafin ba zai haɗu da Juma'a ba. To mu ɗauki wannan fahimtar cewa duk wani masallaci na jami'i wanda yake ana Juma'a a ciki ya halatta a yi sallan.